Fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 14 ga wata na Rabi'u Thani, hijira ta shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1446, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan makaranta ta mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a dana alamar ƙararrawa, a dana alamar su kira min ta inda idan ka sake sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan rana, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Muna ganin irin addu'o'inku, mutanen duniya da mutanen da suke Najeriya da mutanen Nijar da mutanen da suke Kamaru da mutanen da suke Chadi da mutanen Ghana, har da wajen Libya, Burkina Faso da sauran ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen nahiyar Turai. Ina muna ganin addu'o'inku, muna gaida ku, muna muku fatan alheri. Allah ya sa mu amfana ga baki ɗayanmu da abin da muke faɗa. Abin da muke faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wannan muke faɗa don ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mana, Allah ka daidaita mana al'amuran rayuwa. Allah ya sa kuma wannan duk abin da muke faɗa, idan aka ɗauka aka yi amfani da shi, Allah ya sa a ga biyan buƙata kamar yadda muke faɗa. Wannan makaranta tamu tana kawo wasu abubuwa ne na ci gaban rayuwa na ɗan adam. Ilimin taurari, ilimin taurari a kansa muke kawowa a cikin wannan makaranta tamu, wanda yake taimakawa mutane, zai taimake ka in Allah ya yarda. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ka ɗauki karatun tun daga farkonsa har ƙarshe a ce baka tsinci wani abu da zai amfanar da ka ba. Hisa ake faɗe cikin yardar Allah. Hisa ake faɗe duk abin da aka gani na ci gaba, idan na a ainihin in na a idan na abin da ba daidai ba ne, a ce mutum kar ya ringa yin kaza ko kuma mutum ya ringa yin kaza, ba don komai ba, don ka gyara rayuwarka, haka ake. To a wannan rana, kamar yadda muke karatu, wannan karatu za mu ci gaba a muna ba da muna faɗan karatuttuka ne abin da ya shafi ranaku, ranaku, awoyin ranaku. Ba awoyi ba ne kawai awa 24 kawai su zo su wuce, a'a, Allah ya ba su ne mataki-mataki domin ka gane taurari suna jujjuyawa duk kowane minti, kowane sakan, kowace awa, kowane lokaci akwai tauraron da Allah ya ajiye yana aiki a wannan lokacin. Hisa idan aka ce tauraron ɗan adam, ba kuma ba ne tauraron ɗan adam, a'a, wannan time ɗin, wannan lokacin da aka haife ka, da ka zo duniya, wannan lokacin shine tauraro yana aiki a wannan lokacin da ka zo duniya. Ko a yanzu aka haifi mutum, akwai tauraron da yake aiki. An jima akwai tauraron da yake aiki. To ba zai taɓa yiwuwa ba duk lokacin da aka haife ka akwai tauraron da yake aiki. Wannan tauraron shi za a kalla a ce to tauraron ka kaza ne. Ba abu ɗaya ake dubawa ba kamar yadda muke faɗa. Ba wai iya tauraron da rana yake a ciki, burjin da rana yake a ciki, ba iya shi kaɗai ake kalla ba, a'a. Muna da burjai guda 12, muna da taurari aƙalla wanda ake aiki da su, wanda suke kusa kusa ɗan adam, su ne guda bakwai aƙalla. Amma yawan taurari Allah ne ya san adadin su gabaki ɗaya, amma akwai guda bakwai manya manya. Idan aka haifi mutum, kar ka ce wai tauraron ka kaza ne. Kullum abin da muke faɗa, idan aka ce an fitar maka da sunanka da sunan mahaifiyarka, za a fitar maka da burji, to kar ka ce wai a gaya maka ko kuma kana sauraro ka ji ɗabi'unka, ba lallai ba ne ya zo daidai da yanayin ɗabi'a jikinka. Saboda tauraron da ake haifarka a lokacin, idan mutum ya san lokacin haihuwarka, ya san ƙarfe kaza, rana kaza ga watan kaza, ƙarfe kaza aka haife ka wannan lokacin, to in ya san karatun falaki, insha Allah zai iya gaya maka duk wasu abubuwa da zai zama na cigaban rayuwarka da abin da zai cutar da kai. Ko cuta ce aka rasa kanta ga baki ɗaya, to babban mafitarta a ɗauko date of birth ɗin mutum, lokacin da aka haife shi, time ɗin, ƙarfe kaza ga minti kaza, rana kaza. To a wannan za a baje taurarin, a nan za a gane ina ne abin da zai cutar da shi kuma menene zai iya taimaka masa, me zai iya taimaka masa kuma me zai iya cutar da shi. Shi bature Idan zai ma binciken taurari, bai da wani wai ka haɗa sunanka da sunan mahaifiyarka ba, shi bai gane wannan ba. Ka ba shi date of birth, zai buga ya fitar da abubuwan da zai cutar da kai da abin da zai taimaka maka. A ciki akwai magani, akwai duka, ana ake buga. In aka haifi mutum a yanzu, ba iya tauraro ɗaya ba ne yake aiki. Akwai tauraron da yake rana tana ciki, za a ce wannan ne burjinka. Akwai wanda yake wasaɗin sama, wanda yake sama, shi ma tauraron ka ne. Sannan akwai kuma burjai wanda suke kallo, wanda suke duba nazari. Akwai wanda yake a ɗali'i. Abubuwa ne aƙalla wajen guda bakwai ake kalla. Ba iya abu ɗaya ne Allah yake ba wa ɗan adam ba. Duk burjin da aka baka ɗabi'arsa duka, ba wanda zai iya rayuwa a duniyar nan. A ce burji ɗaya ne kawai, a ce himlu, a faɗa ma ɗabi'unsa ga baki ɗaya, a ce duka yau ɗabi'un himlu duka, ba za ka iya rayuwa ba har abada. Haka sauro, haka duk sauran burjai, ba wanda zai iya rayuwa da burji ɗaya. Akwai mai sanyi, akwai mara sanyi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To sai a kawo wancan yana taimaka maka, wancan zai cutar da kai, wancan zai kaza, sai su haɗu a gina ɗan adam. Haka Allah ke halitta ɗan adam. To da haka hisa ga ɗan adam in aka ɓata masa rai zai ji haushi, in aka faranta mai rai ya ji daɗi, idan baƙin ciki ya same shi ya ji baƙin ciki. Haka ya yi kyauta, ya yi rowa, wataran farin ciki, wataran munna, wataran. To ka gane wannan ba wai daga kai ba ne, taurarin ne Allah ya kawo su. Da Allah ya ga dama zai ban ma tauraro ɗaya, zai kasance idan mai sanyi ne kamar sumbula, ina da sanyi matuƙa ma kuwa. A ce a bakka da burjin sumbula shi kaɗai, ba ka da wani ɗabi'a he sumbula, ba za ka iya rayuwa ba saboda sanyin ka yayi yawa. Burjin sumbula aikin ya zama, kwanciya, bacci, hutu. To ya kasance tunda Allah ya halicce ka a zaune kake kenan, ba zuwa ko ina, ba ko ina, kaga ba zai yi ba. Sauran irin burjai irin su dalu, hawa'i, yawo ne da shi, baya zama waje ɗaya. To kaga ba zai yi a ce tunda aka haife ka kai ta yawo, kai ta yawo, ba za ka iya rayuwa nan ma. To sai a kawo maka wancan sumbula ya zo ya taimaka maka, a surɗan ya zo ya taimaka maka, kaza kaza kaza, haka haka ɗabi'a ɗana take. To a yau za mu ci gaba da karatu na ranar Alhamis. A wannan karatu kamar yau kenan, ga ta zo dai da ranar Alhamis kamar yau kenan. Yau ɗin nan Alhamis akwai manya-manyan lokuta irin ranar Alhamis. Akwai rana ce da aka fi yin mai da hankali akan jalabi. To a irin wannan rana ita ma haka akwai lokacin da za mu faɗi wani sa'a wacce ko kayanka ne aka ɗauke, in Allah ya da kwantar da hankalinka, ba sai ka tsaya kana wani abu ba, Allah zai sa kayan zai bayyana. Za ka gan shi da izinin Allah. Ko kayanka ne aka ɗauke, to za ka gan shi bai ɓata ba. Akwai kuma lokacin da in aka ɗauke ma abu a yau sai dai ka yi haƙuri, ko kuma abin ya faɗi sai dai ka yi haƙuri. Akwai lokacin da ba a sakin aure, kuma akwai lokacin da ake sakin aure. Da haka in ka saki mace a wannan lokacin, ko ba ka ƙaunar Allah ta dawo, ko ba kai mata kiranye ba, ko ba kai menene ba, sai ta dawo. Haka kuma akwai lokacin da a yau ɗin nan ko ka saki mace, idan ka sake ta, ko da wasa kai kake nufi za ta dawo, ko man ba zai taɓa dawo ba har abada. Da haka dole a ringa kiyaye irin wannan lokutan, shine zai ƙara taimaka ɗan adam. Kamar yadda muka faɗa, wato ranar Alhamis da kuma ainihin daren Lahadi shine a ranar Alhamis shine tauraron Mushtari yake aiki. Mushtari shi ma kamar inda yake a kullum, mafi yawanci ƙarfe 6:15 zuwa 7:16, wannan jadawalin a kansa muke bayani. Shine mafi takadiri kenan a Najeriya da sauran wasu ƙasashe, amma duk ma inda kake kawai abu ne mai sauƙi ka kula da lokacin fitowar rana. Wannan lokacin in dai ka san lokacin da rana take fitowa ƙarfe kaza, to wannan shine kusan sa'a farko. Yawwa, yanzu rana kamar inda za mu bayani a yau a taurari, yau tauraron Zuhal yana cikin burjin Hutu da daraja 13, sannan yana cikin manzilar Far'u Muqaddam. Mushtari yana cikin burjin Jauza'u daraja 21, yana cikin manzilar Zira'a. Sannan Murika tana cikin Surɗan daraja 23, tana cikin manzilar Jabha. Sannan Shamsu yana cikin burjin Mizanu daraja 24, yana manzilar ainihin Zabanan. Sannan Zuhara tana cikin Akarabu daraja 29, tana cikin kuma manzilar Shaula. Sannan sai Udarid yana manzilar burjin Akarabu daraja 5, yana manzilar Ikilil. Sannan Shekamar yana cikin burjin Himlu daraja 23, sannan yana cikin manzila ta farko farkon buɗayin, ma'ana Yau da safe kenan za a ce yana cikin farkon buɗayin. Yawa ya fice daga cikin nuduha a wayewa garin nan haka ya fito dai yau za a ce a cikin buɗayin. To haka lissafin yake. Kamar yau mutane sa'a ta farko, kowace Alhamis kusan haka take. Sa'a ta farko ana aikin jalabi ne. Idan Alhamis ta zo, ba abin da ake so a yi da safen nan irin aikin jalabi. Idan kana da wani magani ba na dafa'i ba, na dafa'i ba a ce ba zai ba, amma dai babban abin da aka fi so jalabi. Kana da wani magani da za ka sha na jalabi, ko kuma kana so ka fara wani kasuwanci, ko kuma kana so ka fara jalabi dai, aikin jalabi, shan jalabi, ko kuma wani wurdi na jalabi. In ba ka da wani wurdi, ko sadaka ka yi a wannan lokacin da niyyar buɗe kasuwancinka, in Allah ya da za a samu buɗin kasuwanci. Awa farko awa ce sa'idiya, jalabi ake so a yi. Awa ta biyu kuma, sa'a ta biyu ce murika, ƙarfe 7 ɗin nan da sha kaza zuwa 8:17 ɗin nan. Wannan awa ba a aikin alheri a cikinta. Awa ce tana da sharri matuƙa ma kuwa, ita ce ainihin murika. Sa'ar murika wato ta kawo wa sai ka ce tunda a kowace rana tauraron farko shine ke jagorantar ta, na biyu kuma ya ziyara suke kawowa, kamar sarki ne yana kan kujera. Sarkin Kano misali, a ce sarkin Kano ne yana kan kujera, to a ce akwai hakimai guda 44 a jihar Kano. Hakimin Dala ya kawo ziyara, a hakimin Nasarawa ya kawo ziyara tafi, hakimin Kabo ya kawo ziyara, haka. Ko kuma a ce shugaban ƙasa ne, gwamnan Kano ya kai ziyara, gwamnan Kaduna ya kai ziyara ya tafi, gwamnan Sokoto ya kai ziyara ya tafi, gwamnan kaza kaza. To wannan yana da kyau ka kula da karatun. Ranar da aka ce tauraro kaza ne yake mulki, to wannan ranar shine akan kujera a wannan ranar. Shauran taurarin za su kawo ziyara ne, kowa ya zo ya yi awa ɗaya tafi, kowa ya zo ya yi awa ɗaya tafi. To a cikin wannan taurarin da suke kawo ziyara, akwai wanda yake suna da alaƙa da wannan tauraron da yake jagorantar wannan rana. Idan ya kasance suna da alaƙa mai kyau, to wannan lokacin sa'idin lokaci kenan. Tauraron da yake aiki a ranar Alhamis Mushtari ne. Akwai abokansa irin su Shamsu da shauran haka dai, akwai abokansa. To idan Shamsu ta kawo ziyara wajen Mushtari, za a ga lokaci ne mai kyau. Ma'ana duk tauraron da yake da alaƙa da tauraron da yake jagorantar wannan rana, in ya kawo ziyara a wannan lokaci, wannan lokaci ne mai kyau. Amma duk tauraron da bai da alaƙa mai kyau da shi, misali a ce wancan tauraron nari ne, kamar Mushtari hawa'i ne, to in ya kasance Zuhal kaga na hisi ne, ko Murika nari ce, ba ta da kyau, nari ce amma kuma na hisi, ba ta da kyau da Mushtari, ba sa kyau, in suka haɗu ba sa kyau. To idan Mushtari ya kawo, idan Zuhal, wato idan Murika ya kawo ziyara gidan Mushtari, wannan abu ne mara kyau. Ma'ana in ya zo ya kai mai ziyara, abu ne mara kyau. Da haka awa ta biyu kaga za ka ce Murika ta je ziyara wajen Mushtari yana fada, wannan lokacin mara kyau ne, ba aikin alheri a ciki. Sannan sa'a ta uku Shamsu, ita kuma ana yin rubutu a wannan sa'a. Ita kuma tafiya ba ta cika yin kyau a wannan lokacin ba, tafiya ba ta cika yin kyau sosai a wannan lokacin ba. Amma ana yin rubutu, ana aikin soyayya, ana samun karbuwa. Da za ka je wajen mai mulki sa'a ta uku, ita ce ƙarfe 8:17 zuwa 9:17, Shamsu kenan, lallai za a samu karbuwa, za a samu kabuli, za a samu muhibba, zai ƙaunace ka, zai baka abin da kake so da izinin Allah. Saboda lokacin duk wani mai mulki ba akwai duk wani mai mulki idan ran Alhamis ta zo wannan lokacin, ko sa'a ta farko ko sa'a ta ukun nan, ba mai mulkin da yake cikin bakin ciki, yana cikin farin ciki a wannan lokacin. Kowaye ka je ka tambaya kuma ka ji kowane ne, in dai mai mulki ne ko basarake, in dai mai mulki ne, to idan wayannan sa'o'in suka zo, shi kan yana cikin farin ciki. Da haka duk abin da ka je masa da yi za a samu da izinin Allah. Sannan sa'a ta huɗu ita ce Zuhara, ita kuma ƙarfe 9:17 zuwa 10:18. Ita kuma tauraron Zuhara, ita ma ana aikin soyayya a wannan lokaci, ana iya samun karbuwa, ana aikin rinjaye, ana aikin farin jini, ana shan maganin farin jini, ana samun karbuwa. Tauraro Udarit ita ce sa'a ta biyar, ita kuma ana kafe-kafe. Sa'a ta biyar, ƙarfe 10:18 zuwa 11:20, ana yin kafi, ana kafe mace a wannan lokacin, ana kafin gida, ana kafin yaro, ana kafin shago, ana kafa-kafa duk abin da ake so a samu albarkarsa a mazaunin kafi, to insha Allah ana yi.
Akwai wani sirri da ake aikatawa da za mu bayar in Allah da ana samun wani abu da ake ce mai diman rafi, dima. A cikinsa akwai wani 'ya'ya a ciki, to shi ake fasawa. Shi ake fasawa wannan diman rafi. 'Ya'yan in ya bushe kenan, sai a ciro wannan 'ya'yan kowanne guda ɗaya a ɗan fasa shi, yawa, sai a ciro shi, sai a karanta kowanne, ana karanta masa a wa'azin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damir ya tina min kulli fajjin amiq. Idan kafin kasuwa ake so a yi wannan, duk ɗaya ɗaya ake tofa a ciki, sai an gama tofa sai a mai da su ciki, a samu farin zare sai a naɗe da kuma farin kyalle a naɗe, a je a binne wajen da ake so. Kafin kasuwa kenan, wannan kafin kasuwa ne. To a wannan lokacin ake kafi. Idan kuma kafi ne wanda yake na mace, shi ma akwai su gasanin dai barkatai haka, in kafin yaro ne ko menene, to haka ake yi. Sannan a sa'a ta shida ita ce kamar, ana aikin dukkan aikin alheri a ciki, ana yin safara, ana yin tafiya daga gari zuwa gari, ana yin kasuwanci na safara, shi kuma ƙarfe 6 a 11 da minti 20 zuwa 12 da minti 20. Sannan sa'a ta bakwai na hisiya ce, ita ce Zuhal. Ka gani ko? Zuhal ya kai ziyara gidan Mushtari. Wannan sa'a na hisiya ce, ba a sakin aure a ciki jama'a. Wannan lokaci sa'a ta nawa kenan? Sa'a ta bakwai, ƙarfe 12 da minti 20 zuwa ƙarfe 1 da minti 20. Wannan lokaci na hisun lokaci ne juddan, ba a sakin aure. Ko kayanka ne ya fita a wannan lokacin, sai dai Allah ya fi maka. A wato ainihin sai dai Allah ya kawo maka. Ko me ya fita a wannan lokacin, sai dai a haƙuri. Ko kayanka ne ya bata ya faɗi a wannan lokacin, sai dai kawai Allah ya mayan maka. Eh, amma zai wahala, ba a ce ba zai dawo ba, amma zai yana da matuƙar wahala ma ko ya dawo. Ko aure aka yi saki a wannan lokacin, auren baya dawowa. Sannan sai sa'a ta takwas ita ce Mushtari, 1 da minti 21 zuwa 2 da minti 22. Mushtari ana aikin dukkan aikin alheri, shi ma kamar irin sa'a farko, ita ma ana aikin alheri, ana yin aikin jalabi, ana aikin farin jini da kwarjini, duk aikin alheri dai ana yi. Sannan sa'a ta tara ita ce Murika, ƙarfe 2 da minti 22 zuwa 3 da minti 20 da ainihin uku. Ita kuma a shi kuma wannan sa'a ta Murika, duk abin da ake so a ga ƙarshensa, ma'ana ƙarshensa ya kyau, ba a so a yi a wannan lokacin. Duk abin da ake so a ga ƙarshensa, ma'ana ginin gida ake so a fara, to kar a fara a wannan awar. In dai abu ana so a fara, kasuwanci ake so a ƙulla, in dai a ƙulla a wannan awar, in Allah da kasuwancin za a ga ba zai je ko ina ba. Haka fara zuwa wajen mace za ka yi a wannan awar, ko kuma ka fara kiranta, fara abu na alheri ba a so a fara wani abu, a ƙirƙiri wani abu na alheri a wannan lokacin. Ko tafiya ce ba a so a ƙirƙire ta a wannan lokacin, ba a so. Yawwa, haka lissafin yake. Sannan sa'a ta 10 ita ce Shamsu, ita kuma tana fara ƙarfe ainihin a 3 da minti 23 zuwa 4 da minti 22. Shi kuma ita ma ana shiga wajen mai mulki. Shamsu ya kai ziyara gidan Mushtari, ma'ana wajen Mushtari ana karbuwa wajen mai mulki. In ka je mai mulki da buƙata, zai saurare ka, zai ji kukanka da izinin Allah. Wannan zai samu karbuwa a gare ka, zai baka abin da kake buƙata. Wannan kenan. Sannan sa'a ta 11 ita ce Zuhara. Ita ma Zuhara wato ana aikin mulki, wato ana jawo hankali, kamar mutum kana so ya soka, ya soka, ya soka, ya soka, ko ka kira shi ta waya ku yi magana ta fahimta, ko mace kake so kai mai wani laifi ne, kake so ya warware wannan laifin, kake so ya yafe maka, kake so ya ƙyale wannan, ko kuma a je a yi bikon aure, duk dai irin wannan ne, ko kuma ka je ka sulhunta da ubangidanka, ko sulhu tsakanin ma'aurata, ko sulhu tsakanin mutane guda biyu, ana yin aiki a wannan lokacin. Ko kuma ko da baka aiki ba, kana da wata sadaka, ka yi da niyyar Allah ka daidaita tsakaninmu da wani, sai ka kira shi ta waya ko kuma ka je ka same shi. In Allah yadda za a samu karbuwa da izinin Allah. Shi irin wannan abu na taurari ne kawai, in lokacin ya riga ya wuce, ya riga ya wuce, haka ake sa. Sannan sa'a ta 12 ita ce Udarid. Wannan Udarid ƙarfe ainihin a 5 da minti 20, 5 da minti 23 zuwa 6 da minti 24 na ranar Alhamis. Wannan sa'a babu alheri, ba a aikin alheri a ciki, ba a aikin alheri a ciki. In dai abu ne na alheri da za a yi, ko a yi wani abu na alheri, In dai ba wai dama ana yi ba ne ya zo ya riski lokacin. Kaga da bambanci akan kana yin abinka tun ƙarfe 3 na rana misali, ya zo ya riski yamma, wannan ba matsala ba ne. Amma a fara wani abu na alheri a wannan lokacin, wannan lokacin babu alheri. Kamar Udarit ya kai ziyara gidan Mushtari, wannan lokaci lokaci ne na hisin lokaci, yana ɗaya daga cikin nahisan lokaci na ranar Alhamis. To wannan nahisin lokaci ne, ba aikin alheri a ciki. Wannan su ne lokuta kaɗan wanda suke magana akan abubuwan da ba a cika shi ma ba a cika yin sakin aure a ciki ba. Lokaci ne da ake fushi. Duk wani abu da za a ga in dai kai abu da zai baka da zai dawo maka, to abin zai zama mai fushi ne, abin ba mai kyau ba ne ba, abin baya kyau ga baki ɗaya. Yasa dole irin wannan lokutan a rinka kiyaye musu wajen aikata abubuwa na aikin alheri da kuma aikin sharri. Idan kana so, kamar wannan lokacin na ƙarshe, za a iya yin abin da ya shafi dafa'i, za a iya shan wani magani amma fa na dafa'i, abin da yake na warware sihiri. To shi kuma wannan shine yake da kyau a wannan. Idan aka ce lokaci mara kyau ne, to abin da za a fi yin a mai da hankali a kansa, aikin dafa'i ko aikin kauda sharri ko aikin ibdal sihir da dai sauran irin wa'annan. Idan kuma aikin lokaci mai kyau ne, to shi kuma ana yin aiki na aikin alheri da kuma sauran abin da ya gabata da izinin Allah. Za mu tsaya nan, za mu ci gaba da karatunmu na gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.